Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barka ku da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na musamman wanda mukan kawo muku lokaci zuwa lokaci tare da gidan damben jihar Sokoto, shugaban ƙungiyar damben jihar Sokoto, wato Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal. Haka zalika wato shugaban ƙungiyar Young Traditional Boxers Association of Nigeria. Haka zalika kuma ambasadan zaman lahiya na Afirka. Muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, Alhaji.
Haka zalika muna tare da abokan aikinmu, akwai Dambe African News tare da Jamilu Jamashi, akwai Gidanmu Arewa da kuma 'Yan Mazan Jiya TV. Kazalika akwai Jaruman Dambe da kuma Shamsu Shagon Niga. Duka muna yi muku barka da zuwa cikin wannan shiri. Kamar yadda sanarwa ta gabata a shekaran jiya cewa akwai gagarumin wasa da aka shirya a jihar Sokoto tsakanin manya-manyan kasuwanni da suke cikin wato birnin Sokoto. Abin tambaya a nan shine, menene makasudin ita wannan wasa? Wannan ita ce tambaya da kowane ɗan kallo yake jiran a bashi ansa, sannan akan wani tsari ita wannan wasa za ci gaba.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Dalilin mu na shirya wannan wasa, mun kai relating ɗinta da kasuwannin jihar Sokoto na waɗanda ke ciki biyu ne. Lokacin da muka yi damben mota na interlocal government na mai girma gwamna, kaga mun kirawo mutanen local government, kowane represent daga local government ya zo ya ɗauka musu. To yanzu sai ni ga cewa su masu patronizing wannan gidan damben, masu taimaka ma waɗanga 'yan damben da gidan damben, duk in kan lura 95% nasu duk 'yan kasuwa ne.
Duk 'yan kasuwa ne, tabbas.
To su ma ai suna da say, kuma suna da stake. Don haka saboda na ɗai su gano cewa mun mutunta su, mun yarda da su, kuma mun ɗauki suna patronizing ɗinmu. Na biyu kuma dama ce gare su, tun daga kuma su YouTube har guda shida wanda duk Najeriya babu irin ku. Duk wanda adda wani abu da ya son a tallata mai a duniya, tun da ana kallon YouTube ɗinku, ko ɗazu na diba na ga kahin in wannan hirar, daga wanda mutum 60,000 na kalla da wanda mutum 30,000 na kalla. So ina laihi a ce kana da wani abu da kaka so a sanar da mutane, ga azumi, ga ka hito, ga abin nan ka. Idan suka yi unhwani da ku, is another way na inviting mutane to them. Mu ma mu yi unhwani da ga dama mu taimaka musu ta harkar kasuwancin su.
Wannan gaskiya.
Sannan su kuma waɗanga yaran da ake ba kuɗi su gano cewa misali yanzu wanda ya ɗauki misali Hajiya Halima wurin 'yan handset. To idan ya yi tsaye, duk wanda ke sai da handset Sokoto ya san shi shike represented. To wata ran ya shiga kasuwa ko handset ana ba shi kyauta. Wani zai gyara mai handset, wani zai mi yan mahauta, ni in na ɗauko mahauta kaga ban biyan nama.
Gaskiya, kullum sai an yi ma miya da nama.
Wannan in kuma ka ɗauko sabuwar tasha, kaga duk direban da a Sokoto naka ne. Duk sanda za kana gidan kuca ɗaya ka ani na ni ci muku kohi, ni ci muku mashin. Don haka shi ciyaman sai ya ce a ɗauke ka kyauta. So wannan mun yi ne don mu yi patronizing, mu yi nuna godiyanmu gare su da irin ƙoƙarin da suke muna.
Gaskiya ne. Idan mun ka diba shi wannan wasa, abinda dama aka dubi su wane ne za su buga, shi a abin da ke jawo hankalinka. Wancan wasa da ka yi ta mota da ka yi mentioning tun harko, ta haɗa manya-manyan 'yan damben da duk Najeriya ka ji da su, kuma sun zo sun yi wasa har kai final, kuma an ka yi ta da nasara, an haƙari da nasara.
Gaskiya.
Su kuma wannan da za su buga su wane ne? Wasu ne daban ko kuma ya waɗanda ya wace hanya kun ka bi ta zaɓen 'yan wasa?
Ka san lokacin da mun kai damben mota, na ce duk wani tsohon ɗan dambe wanda ya taɓa cin mota a hidda shi.
Gaskiya ne.
Na ba yara matasa dama. To yanzu kuma akwai waɗanda ba su samu shiga damben mota ba, suna ganin ya kamata a ce sun shiga ba a sa su ba. Da kuma wasu matasa da ke tasowa. Yin waɗannan gasannin ne shi ka sa ɗan dambe ya hita, a san da shi, shiga ne abin da suke na ƙwarai ne, don gobe in wani abin alkhairi ya samu a sa shi.
Haka ne.
So wannan damben da muka shirya na mutum 12 ne. Kasuwa 12 ce. Masana'anta 12 ce a Sokoto. Kuma mun ba wanda ka ga, duk wanda ka ganin ya cancanta yana iyawa, to mun ba shi dama ya to ya gwada.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To bari mu duba kasuwannin don kowa ya san cewa waɗanne kasuwanni ne Sokoto an ka zaɓa.
To, kaga dai akwai sabuwar kasuwa.
Akwai sabuwar kasuwa.
Akwai tsohuwar kasuwa.
Akwai tsohuwar kasuwa.
Akwai sabuwar tasha.
Akwai sabuwar tasha.
Akwai kara ta 'yan katako.
A huɗu.
Akwai kara shanu.
Biyar.
Akwai Hajiya Halima.
Akwai Hajiya Halima.
Ta 'yan handset.
Da tsohuwa da sabuwa duk an haɗe su wuri guda.
Akwai 'yan gwangwan.
Akwai 'yan gwangwan.
Akwai ɗan kure.
Akwai kasuwar ɗan kure.
Ta masu nama.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni?
Haka.
To, sannan akwai kasuwar daji ta masu kaya.
Kai. Akwai kasuwar daji, eh, masu kaya.
Masu kayan miya. To, akwai mutum biyu waɗanda sun zo sun same ni, kanikawa. Sun ce to su wai hisu ni an ka hisu.
Su kanikawa.
Eh, su don me aka cewa babu kanikawa, tunda kanikawa suna cikin waɗanda ka patronizing?
Gaskiya ne.
So don haka da 10 muka ɗauka.
Yanzu
amma yanzu sai muka mai shi 12. Wannan dalilin ma shine kaga za a buga. Mun ɗauki arewa guda huɗu. Mun ɗauko kudu guda biyu don mun haɗe su.
Gaskiya ne.
Mun ɗauko Gurmaɗa guda shida.
Haka.
So kaga kowa zai buga da kowa. Za a tudda mutum shidda. Za a ban mutum shidda.
To, bancin kanikawa wani ɓangare ne kuma ya samu cikon mutum guda, ko sai kun zauna kun tattauna?
Akwai takarda saboda mutum huɗu na kawo korafi. To za mu diba su wane ne.
Ƙungiyar dambe ba ta ciki, tun da nan ma gidan kasuwanci ne sosai.
A'a, ni ban sa ƙungiyar dambe ba, ita ƙungiyar dambe ba za
To kuma dai masu biredi dai ba su kawo kukansu ba, su ma ƙungiyar masu biredi ta jihar Sokoto ba mu sani ba ko suna kallon dambe wai.
Kira na dai ga duk mutum.
Ka ci biredi Ibnu ya ka ji ba su.
To kaji ƙorafi ya ce Ibnu Yahaya ya kamata.
A Ibn ya yi ƙoƙari, har burodi ya kamin na ci.
To.
Eh, kuma mu yi mai talla, ƙoƙari ne muna.
Eh, to amma inda ya nuna sha'awa su ana iya ba su slot din guda ko?
To yanzu dai su huɗu suke.
To.
Cikin huɗu za mu ɗauki biyu. Kuma za mu yi kar su damu, don in an ce kowane yane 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 yawa gare su.
Gaskiya ne.
Amma in mun ce kanika, duk kanika no buzaye da na Kantin Daji da na Sokoto dai mai ansa suna ne da bakanike. To shi taho shi representing kai ne. In ya ci za mu ɗauke mota mashin ɗin nan da kohin nan a kai ma chairman na kanikawa.
Ka ɗauko babban aiki don nan gaba na san ƙungiyar 'yan kabu kabu da na pep.
Na jihar Kaga 'yan mota.
Da 'yan napep.
Kaga 'yan mota sun to min da complaint.
To.
Su ma cewa mi aka nuhi. Su ka sai da min motocin ga da masu mashin ga su. Wannan ba mu mashin. To kaga su ma duk suna ciki.
Kwarai da gaske. Su kuma suna zuwa kallon damben nan sosai mai gida.
Suna zuwa. Don yanzu wanga da ya ba mu mashin ɗin nan.
Ina da tambaya nan. Kamar yanzu yadda kuka yi bayani, idan suka zo su wa'annan masu sai da motocin misali da masu sai da mashina sun ka kawo korafin nasu, akwai yiwuwa kenan za a iya ƙara mutum biyu sama?
A'a, ba mu ƙara, yanzu dai mutum 12. Mun ƙara biyu. To biyun za mu ɗiba cikin waɗanga da kuka magana wane ne ya hi. Sai mu ƙara musu sai ya zama mutum 12.
Su wane ne 'yan damben da za su fafata a cikin wannan wasa?
To ni dai chairman tambaya ta guda ɗaya.
To ka bari.
Yadda mutane da yawa suka mai da hankali akan wannan wasa suka ɗauko. Akwai yiwuwar cewa idan waɗansu kasuwanni da kuma waɗansu ƙungiyoyi misali na masu masana'antu suka dawo suka ce to mu ma ya kamata ka sa mana mota.
Masu ƙarfi.
Kana ganin cewa akwai yiwuwar ka ɗaga ta daga mashin zuwa mota?
Za a sa mana. Za a sa mana. Mu za mu ɗaga. We can advance, mu dakata waɗanda an kai suwa sai mu ƙaro su a yi daidai.
A wani gama na wannan ɗin su Yawwa.
Da za a yi musu mana. Ai mu business muke yi. Kuma duk wanda ka business target ne customers ne. Happiness na masu ai abin da yasa kun ga ina girmama ku. Saboda na gane mutane na girmama ku. Ku kuka ɗauka gidan ga, ku ka faɗa mu duniya abin da aka ji a Sokoto. Yanzu duk wanda ya diba ta gehen ku aka iya gane mi Katsina take ciki, mi Kano take ciki, mi Sokoto take ciki. Akwai wanda kullum in ya tashi sai ya tafi ko ina ya diba. Sai ta na yarda da Sokoto ta yi, ko na yarda da Kano ta yi, ko na yarda da Gwagwalada ta yi, ko na yarda da Katsina ta yi, ko na yarda da Maraban Nyanya ya yi. So ku masu YouTube ku ne determiner na tallanmu. Su kuma 'yan kasuwar jihar Sokoto su ne determiner na taimakon wannan gidan shi ɗaukaka. Shi na sa mun kai musu wanga consideration, mun ka sa su kuma don su ji daɗi. Idan wannan abin ya kai a azamai mota, wallahi za a azamai mota.
Ya danganta da karɓuwar da yake nan.
Ya danganta da yadda muka gani da irin gudunmawa da yadda sun ka dibi abin. Ni dai na yi ne don su, sannan kuma kuma ku yi patronizing kayan su.
To. To ƙofa buɗe take ga duk wani wanda ke son ya kawo hajar shi a tallata mishi a cikin wannan manya-manyan tashoshi namu. Kama daga ƙaramar sana'a har babbar sana'a, kowa ya zo za mu tallata mishi hajar shi.
Wannan kaga shi ma.
Su wane ne za su fafata cikin wannan wasa? 'Yan wasa muke magana yanzu.
A gehen Gurmaɗa muna da Dogon Dogo.
To. Akwai Dogon Dogo.
Kaga Dogon Dogo ya shiga sarauta, amma bai shiga damben mota ba.
Bai shiga damben mota ba.
Bai taɓa cin komi Sokoto ba.
Gaskiya ne.
To akwai Jango.
Akwai Shagon Jango.
Jango ya kai dan bala'i yanzu.
Ya kai dan dambe, duk inda dan dambe aka ya kai.
Akwai Bahagon Umaru, kaftin na gidan ga.
Akwai Bahagon Umaru, kaftin wanda aka jayayya da shi.
To yanzu yaro wanda ka lokaci wanda bai tsoron kowa shine Bahagon Buma.
Akwai Bahagon Bahagon Buma.
To akwai Bahagon Mai Takwasara, yanzu shi Dogo Mai Takwasara, dan Dogo Mai Takwasara ya tashi aiki.
Akwai Bahagon Mai Takwasara.
Akwai Bahagon Mai Takwasara.
To wa a cikon na shidda ɓangaren?
To na shiddan yanzu yaro uku ne, tunda kaga da Sun yi korafi. Kuma yanzu mun ƙara mutum biyu.
To.
Akwai yaro uku kamar yanzu ku Shamsu da muna mitin ɗazu ya ce a sawa.
Wannan ne na ce shagon ɗan Dikko, amma ni Bahagon Ucu ma nake son in ce
Shagon ɗan Dikko. Wani ya ce Bahagon Ucu, ni ko na ce a sa wannan yaron ɗan Tawaye.
Ɗan
So kaga cikinsu za mu zauna mu diba wa ya hi proximity, wa ya hi tsaya shi abin da aka so. Don waɗanga da za su fuskanta na kudu da na arewa, wallahi yara ne masu zahi, masu experience. So idan ka komo nan gehe, muna da Dogon Cisco wanda shi ma daga kudu yake.
Gaskiya ne.
Sannan muna da Na Dada.
Na Dada.
Kowa Dibi bala'in da Na Dada ya da Garkuwan Kurma.
Daga kudu.
Kaga Garkuwan Kurma ma yana cikin wannan wasan. Kaga ban haɗe shi ba domin ya tafi gida, kuma ya ce wallahi dole a bashi wuri. To don haka ma
A ban ma wata gaddama yanzu.
Wata gaddama na tuno, Garkuwan Kurma shi annan shi adda wuri ne. To kaga ga Na Dada nan, ga Dogon Cisco nan, ga kaftin na arewa Sokoto, Bahagon Ramadan yaro ga Bahagon Manca. Miya sunan da an ka samu nan garin ga?
A yi kullum to.
A'a, Akwai wani suna da an ka samu.
Ba a yi kullum ba.
Kallo da suke faɗa.
Dan kallo na samun suna don shi azamani.
Yana abinci ana.
Eh, sunan naman To.
To akwai wani suna da an kai. Akwai ɗan Yalon Tula.
Sannan akwai ɗan Yalon Tula.
Samanja ko?
Samanja.
Eh.
Samanja, ka gane?
Eh, to.
Kaga jewa da ya wanga.
To akwai Sadiq kuma.
Kaga shekaran jiya, sannan akwai Sadiq, yaro mai lokaci. Daga Lagos ya hito to Kano, ni na ɗauko shi don jiya ga abin da Sadiq ya yi da shi da Umaru, ya san akwai dambe jasa.
To bari mu sake lissafa magani arewa nan, don na ji kamar biyar kace. Na da Dogon Cisco. Akwai ɗan Yalon Tula, akwai Bahagon Ramadan.
To.
Akwai Bahagon Manca.
Akwai Sadiq.
Sadiq dai.
Sai Sadiq.
Babu wata mamma.
A Bahagon Autan Mamman ya ce baya dambe, kuma ya ma ce bai damben gasa.
To.
Bahagon Ramadan yana ciki.
An saka shi.
An sa shi ciki ai.
Ce ma captain na.
Shi ne kaftin na arewa, shi ka lokaci
Eh, dama kuma za mu samu standby ai. Ai akwai standby in case wani ya ce ba zai ba.
Kowa na da standby.
To standby din arewa shine Dogon Dan Tagayi.
To eh.
Eh, shine standby.
To kaga shine standby.
Eh, nan kuma ɓangaren akwai Bahagon Uccu, akwai Dan Tawaye, akwai dan Shagon Dan Dikko, suna da standby guda uku nan.
Guda uku nan.
Nan kuma standby din kudu shine Faisal.
Faisal. Duk wanda bai iya sai mu ɗauko mai co-opting.
Eh, wannan shine.
In kuma kasuwan ne su yi muna yawa mu ƙara.
Eh. Kuma akwai Lawalin Gelange, shi ma yana cikin standby.
Akwai Lawali na Gelange. Cikin gaskiya ne standby.
To ranka ya daɗe, bari mu duba me hake son waɗannan misali kasuwanni da aka wakilta, mi kaka kira gare su wa 'yan wasan ga?
To na daidai.
Tunda mun huskanci wannan matsala lokacin ciyamomi na local government sun kake kula da 'yan wasansu, wasunsu sun nuna kula, amma wasunsu su aka wakilta jiha, local government ɗinsu aka tallatawa sunanta ya tai ko ina, amma kuma ba su kula da 'yan wasansu ba.
To ai mutanen local government suna da bambanci da 'yan kasuwa.
Ta.
Kashi 90 da muke damben ga cikin gidan ga suke.
Gaskiya ne.
Kuma ina so in tabbatar maka kahin mu yi wannan damben, sai na ɗauki kowane ɗan dambe wanda ka representing kasuwa, sai mun kai shi wurin ciyaman na wannan kasuwa. Kuma ko ni ban kai shi ba, su supporters za su kai shi. Kuma ka san daɗin abin, akwai ɗan arewa daga sabuwar kasuwa, akwai Gurmaɗa daga sabuwar kasuwa, akwai Bakude daga sabuwar kasuwa.
Akwai kudu.
So kaga yanzu duk sun aje wannan adawa.
Wannan gaskiya ne. Kowa ya aje.
Kowa abin da suka ce a ce sabuwar kasuwa ita ce ta ci koyi, kuma ita ce yaron ta ya ci sabon mashin.
Wato da kai da kenan bayanin da kake, kamar yadda aka yi interlocal government, kai bayanin cewa ba magana Gurmaɗa ce ko Jamus. Shi ma kenan wannan magana kasuwanci ne, ba magana Gurmaɗa ko Jamus ko wani abu.
Amma mu kasuwanci muka magana. Eh, mu ka ai kaga ya kamata ƙungiya ta shiga, to ƙungiya ba ta yi don ba kasuwa ba ce. Eh, yan kasuwa mun ka ce waɗanda suka patronizing, kuma mun buɗe wuri ga duk wani ɗan kasuwar jihar Sokoto. This is the right time for them. In kana da wani abu wanda kaka so a faɗa ma duniya, domin yadda aka kallon YouTube a Najeriya, ban san wani abu da aka kallo haka nan ba.
Babu wata kafa.
Har dai wanda ya shahi dambe. So ana cikin yi, duniya na kallo, sai a ɗebe, sai a faɗa ma mutane to wane wane wanda ke wuri kaza yana sai da kaza, yana kaza, ga azumi tahe, ga harkar kasuwanci, kaga opportunity na gare kamar a sanka.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. To yaushe za a fara wannan gasa?
To abinda muka so yau Friday in Allah kai mu, yau za a yi draws.
Za a hidda jadawali da Hausa.
Za a yi da jadawali kawai yadda wasa ta kasance. Duk za mu nan shidda, nan shidda, haka su da za mu ta haɗawa. Duk wanda an ka buge bugu guda ne an hishe shi. Kaga za mu hidda mutum shidda. Ko wace za mu hidda kasuwa shidda. To kasuwa shidda kuma za mu sake cikin cikinsu a buge uku. Haka ne ko?
Eh, haka.
A buge uku, sai a bamu da kasuwa uku.
In an bamu da kasuwa uku,
Ta.
Muka san yadda za a yi wa.
Ko dai mu ce okay, duk a kada.
Eh, ɗauko.
Ɗauku, duk wanda ya ɗauku hutu ya kai final.
Ya kai Final.
Su kuma biyu su buga. Kaga an samu na ɗai, an samu na biyu, samu na uku.
To, an huta. To, ranka daɗe. Duka duka nan za mu dakata. Duk wani bayani da ya kamata a yi gaskiya game da wannan wasa an yi.
Wannan shi
Akwai guda.
To.
Nan ne daga tambaya za a fara.
Ai yayi bayani, ya ce sai an yi draw sannan a yi deciding ɗin rana da za a fara.
Yau Yana yiwuwa mu fara gobe.
Eh, yana yiwuwa jibi.
Yana yiwuwa mu fara ran Lahadi. Saboda duk wanda ka damben ga yana Sokoto ya shigo.
To tunda kuma ga mu ku da an sa rana, ai ba abu ne wanda abin nan za a ji sauƙi.
Abin da muka nema dai goyon baya.
To a madadin
Wanda an kai na Sokoto lahiya, an ka kare da an ka samu da zaman lahiya. Mu kullum muna kirkiro abin da ba a taɓa yi ba. Kullum muna zama new innovation for peace, new innovation for progress. So wannan ma another method ne ku masu dambe.
Kuma wallahi da kasuwannin nan sun kai 20 da wani abu ya tashi daga 12.
Najeriya, ku ɗauka. A wallahi ya koma dambe mota.
Ya koma.
Wallahi in ka so.
Akwai 'yan siyasa.
A ba mu taɓo su ba.
Eh, za Za ba a kaɗa ta bashin su.
Ba a fara ganga siyasa. Ba a kaɗa ta ba.
To ranka daɗe, mun gode da ka ba mu lokacinka. Jama'a, ku huta lahiya.